Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushe wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamanci yanzu domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushe babi na 55. Buɗe baki na yi zan yi magana suka dakatar da ni da hanyar mun sallame ki. Al'amarin miji mai girma ne, kishi halitta ce, amma ke wai ta'adda Allah zai yaye miki. Nauyi jiki na yi murmushi suka min wanda ya yi daidai da buɗe idanuna. Yana tsaye akan mu, hannun shi zuba a cikin aljihun wandon shi. Rigar jikin shi armless ce, shafa kan shi yake yana murmushi. Takwas yayi har gaban gadon ya durƙusa tare da riƙe hannuna, idan nan shi na kan yarinyar da take barci. A hankali ya miƙe tare da ɗaukar wani box, buɗewa ya zo ya durƙusa a gabana, riƙo hannuna ya shiga saka min wata warwarin zinariya wanda aka haɗa da diamonds. Buɗe yar shi yayi, ita ma ya sanya mata, ya kuma zuba mata ido ganin yadda take zubda. Ɗaukar ta yayi suka fita. Can sai gashi ya dawo ya miƙa min hannu. Miƙewa na yi, baki na yaƙi rufuwa sai murmusawa nake. Fita muka yi daga ɗakin. Ɗakin shi da yake can can ya kai mu. Tunda na shiga nake kallon ko ina saboda iya haɗuwa ya haɗu. Tana ganin wucewar kallon mu take ta window. A hankali take yanke jikinta tare da jera matsatsu matsatsaku a jikin ciwon, idanunta jajjaye tunda suka faɗa kan ciwon suka shiga tsotsar jininta tare suka zama murɗa-murɗa. A baya kishin ta bai taɓa sa ta kauce hanya ba, amma zuwan ta cikin familin Modibo, ƙiyayyar da suke nuna mata shi ya jagorance ta zuwa ga mungun kishi wanda ta yi alƙawarin ɓoye shi, amma sai ta rama ƙiyayyar da suka nuna mata akan shi, sai ta mayar da shi kan Husna. Don haka tana cire matsatsakon ta nemi abu ta goge jikinta tare da ɓoye komi kamar babu abin cutarwa. Tunda ta fito ta ga babu kowa a falon, don haka da sauri ta fita ta nufi har ta isa bakin ƙofar kawai ta dawo sakinta yar wuƙarta ta ɗauka tare da yanka hannunta, sannan ta riƙe hannun ta fita da sauri. Tana zuwa ta buga ƙofar a haukace. Ina tsakiya da girbe nomar shi don ran shi ai kuwa ya tsaya cak a sheƙe ya ce, "Waye ne?" Rinta idanunta ta yi sannan ta fashe da wani irin kuka tana ta, "Please zo ka ga halin da nake ciki, ina bleeding sosai." Jin shi ne ya ɗauke wuta baki ɗaya. A hankali na ga yana shirin zara jikin shi a jiki na riƙe shi ne kamar zan yi kuka. Ce, "Me ya laifi na? Idan ka bar ni a wannan lokacin zan iya shiga damuwa, don Allah ka ƙara." Amma baki ji tana zubar jini ba ne? Ko baki ji tana kuka ba ne? Dukkan ku mata na ne kuma kuna da haƙƙi a kaina, don haka karki kuma nuna min abin da nake ƙoƙarin yi adalci a kai. Riƙe wuyar shi na cikin tashin hankali, jikina har rawa yake. Na riƙe shi gam tare da matsa kafafuna. "Don Allah Sadiq mu, idan ba za ka zo ba ka gaya min mana," ta faɗa a raunane. "Ba zai zo ba, sai dai ki mutu wawiya sakarya kawai. Tunda kika gan shi a cikin bai fito ba, aikin san abin da yake mai muhimmanci ne." Zuciya ta kwashe duk da gargaɗin da aka min kamar ya rufe ni da duka zai sauka a kaina. Na yi maza na riko shi cikin ɓacin rai. "Allah sai ya bi min haƙƙina, domin ba za ka je ka ɗauko ni zuwa na ba sannan wancan mara alƙiblan ta zo ta ɗaga ba." Buge min baki yayi, ni kuwa na ture shi tare da ɗaukar dogon riga na saka, ko ta kan shi ban ba. Ina fitowa na ga ɗan yankan banzan lokacin da zuciyata ta kwashe ni, na finciko ta tare da ingiza ta ta faɗi ba. Cikin zafin rai na take hannun na yi wucewa ta. Ihun da take tare da kiran Jesus shi ya fito da shi, ya ga irin ta'asar da na yi. Daga ta yi tare da kai ta ɗakin, jikin shi na rawa ya daka jallabiyar shi ya fito da sauri. Ina shiga ɗakin Ummi na fashe da kuka. Da ƙyar na shiga ban ɗaki na sake ruwa a kaina ba tare da na cire kayan ba. Banke ban ɗakin yayi sam, ni ma babu tsoron shi sama kishin sa da ya kuma rubanya. Kallon juna muke kowannen mu a fusace, ta kowa yake. Ina tsaye a gurin ina kallon shi har ya iso gabana. Na reni Husna da sauran yara na kaman 'ya'yan sarki ne. Tun da nake ban taɓa ɗaga hannu a kanta ba. Don Allah duk abin da za ta maka, idan ka ga ba za ka iya jurewa ba, ka sako min ita. Allah zai bata wanda zai yi haƙuri da ita. Ina son Husna a cikin yarana. Wannan ita ce abin da baba ya gaya mishi lokacin da suka sa ni na dawo gidan shi. Ki haɗa kayan ki ki koma Zimbabwe saboda kishin banza ba zai ja ki kashe min mata ba. Dariyar rainin hankali ne ya mashi cikin tsiwa ce, "Ba zan bar gidan nan ba sai da shaida na, domin ina fita daga gidanka wanda zan aura ka san waye, Ahil, kuma na je na yi ta haihuwa da shi, ni can zan yi bala'i saboda ba ni zama da wanda ba zai kuma haihuwa ba. Kai bature." Na da ke ta kuma wallahi na kuma ganin ta kamar wannan lokacin dukan ta zan yi. Idan ka yi zuciya ka sauwaƙe min kuma na je na auri wanda bai Ture shi yayi tare da riƙe min baki na, ya matse da ƙarfi yana huci. Buge hannun shi ne cikin kuka ina kuma ƙara jaddada mishi abin da zan yi masa. Ya kasa magana sai kallo na yake, mamaki na cin shi a rai. Mahaukaciyar banza! Ci kukan ya tsaya ina kallon shi. Alhamdulillah, tunda nake ban taɓa yunƙurin cutar da lafiyar ka ba, amma ni kun yi hakan saboda Allah ya hore muku arziki har kake kira na da mahaukaciya. Na gode. Abin da aka min duk mace mai hankali ba za ta iya juriya ba. Tana tarayya da mijinta aje a katse ta katse bata gaya maka uzurinta ba ne ko baki ji abin da yake damunta ba ne da ke har kin san daɗin namijin shi. Ƙura mishi ido na yi sannan na juya tare da neman tuwon na cire kayan jikina na bar su a gurin. Wannan faɗar da muka yi babu wanda bai ji ba a gida. Hatta Ummi da ta dawo daga wani taro a Manchester a kunnenta komai aka yi. Ina fita na fara haɗa kayana. Iya nawa ni ɗaya ba tare da na kalli inda yake ba. Na gama komai sannan na saka riga da siket ɗina na saka, sannan na shiga jan kayana. Abin dariya, ya manta da dibana ma baki ɗaya. Gidan uban wa zaki? Naɗa hannuwa na ne a ƙirji sannan na ce mishi gaban iyayena kuma za su bar maka gidanka. Ke ba na son hauka, ni na yi miki maganar gida ne, ina za ki da aure na? Cikin jin haushi na ci gidan kwarto na. Ke Husna, wallahi kika kuma kira min wani namiji sai na balla ki. Haba to na kira kwarto na, kwarto na balla min baki na. Da yake ni mara adalci da halaccin akan ka kanwata aka yi yunkurin lalata mata rayuwa ban damu ba. Still ina tare da kai, aka je domin kashe ni, haka bai sa ni jin tsoron rabuwa da kai ba. Ka tafi abinka aka ce ka bata, na sami toshewar tunani. Su duk ina zaune ba da kai ba bayan an tabbatar min ba za ka haihu ba. Tsabar ina ƙaunar ka zan zauna na tarbiyyanci irin ko kisan kai kai ina da yaƙinin ba zan ba da shaida akan ka, amma kai har mahaukaciya ka kira ni saboda ina kuka da kishi akan ka. Nagode sosai. Fitowa na yi ban kalli kowa ba, na ja akwatina na fito falo. Dukkan su kansu a sunkuye yake banda Dada da fuskar ta yi jajir. Zo nan Husna, idan kin san darajar furfura na zo nan ki zauna, zo ni ina tare da ke duniya da lahira, zo Asma'u. Sake akwatin na yi tare da zuwa na kwanta a jikinta ina wani irin kuka. Shafa kaina take cikin wani irin murmushi ta ce Zuhura. Yadda ta kira sunan Ummi a sanye ka san akwai wata a ƙasa. Sannan ta ce dan son ki da Allah da manzansa ki saka Abubakar ya saki Husna. Idan ba haka ba zan yi wa uban shi baki. Ita haka Allah ya yi ta, ba za ta sauye ba. Kishinta shine mafi alkhairi a gare ku akan ta yi kishin da zai iya halaka muku da. Idan na fahimci faɗar nan take musu kai suke tare da juna. Hadiza, Fatima, ku yi min shari'a tsakanin abin da ya faru, sai dai ku sani zan yi hukunci ne da abin da kuka bani shawara akai. Duk yarinyar ba da za ta so ka kana arnanka kuma ta zauna da kai har ka dawo ka musulunta ka aure ta a wacce bata damu da ka zaman ci gaban ka ba. Ita burinta ta ga ta same ka, ba ta da burin da ya wuce ka zama nata ita ɗaya. To ba damuwa, haka ma ya ishe ta. Haka da ta yi ta gaya musu magana cikin ɓacin rai amma a cikin sanyi, wanda ta ɗauki laifin kaso kan ta ɗora wa Sadiq da Modibbo. Ni kuma ta riƙo hannuna ta ce ku riƙe ɗanku da jikar ku, ni na riƙe mara iyayen zan riƙe ta. Inda Dada ke shiga ba nan take fita ba. Dada sai ta yi wa kowa wankin babban bargo. A lokacin Ummi take tambayar ina yarinyar, sam na manta tana ɗakin shi. Ko da aka je an same ta ita da ɗaya sai dariya take tana wasanninta. Da bana kuwa tunda ta ga bai dawo ba ta yi tafiyar ta asibiti, sannan ta wuce gurin matar da take mata ke, ita kuma ta kai ta gurin wasu mutane a can wajen London. Rike hannunta mutumin yayi, ya jima yana riƙe da hannunta kafin can ya buɗe idanun shi da suka yi mungun ya ce idan kika yi asiri ko tsafi ba zai yi tasiri ba, amma idan kika tafi a yadda kike al'amuran ki babu wanda zai yarda da ita. Akwai sauran lokaci, ki yi yadda zaki juyo da hankalin shi, suna fushi da juna, kawo kunnen ki. Nan ya gaya mata abin da za ta mishi, sannan ya ɗauki wani ƙarfe na azurfa ya ruga a wuya, ya tambaye ta sunan shi da sunana, rubuta yi a wani ƙarfe, sannan ya ɗauko wannan ruwan azurfan ya zuba a ƙarfen. Yana gama ya mika mata da zafi ya ce saka wannan, zuciyar shi ce kuma tana zafi, da zaran kina buƙatar yi mata abu ba na kunnen ki. Nan ya gama gaya mata yadda za ta yi, sannan ya ci gaba da cewa tana da zafin kishi akan shi da yarta, ba ta da haƙuri, amma ki sani duk lokacin da kika bari zoben ya bata ba zai saurare ki ba. Ki je yanzu ku ci gaba da sanya ta bakin ciki, duk da kakarsu ta shiga tsakaninsu, auren su ba mai mutuwa ba ne, akwai al'amarin Allah a cikin auren, amma kar ki matsa sai sun rabu, domin kina haka zaki iya mutuwa, domin akwai masu tsaya mata. Matsalar da ta samu da shi ya sanya sun juya mata baya. Ki yi ƙoƙarin kafin su dawo kin mamaye tunanin shi.
Ta yadda zaki ci gaba da juya tunanin kowa. Sannan yarinyar su ki fita harkokinta, domin ita ce yanzu take cikin tsoron Allah da wasu abubuwan. Kina cewa zaki bata madararsa, zaki iya tona kanki asiri. Ki tafi yanzu, zaki sami yadda kike buƙata, kuma ki shigar da abin da na gaya miki. In ba haka ba, za su iya miki illar da ke baki mata ba. Mijinki yana son ta, ke ma ki amfani da son da yake mata, ki nemi abin da ya gaya miki. Zaki yi ta nasara, amma daga ranar da suka kusan fita a zanen kaddarar su, to ina gaya miki, ko ni ba zan iya dakatar da hukuncin Allah ba, domin alƙawarin Allah tabbatacciya ne. Amma ba na ya batun ƙaunar mu da shi. A'a yarinyar, ba ƙaunar ki bace, ita ce mafarkin shi, ita ce yake iya ambato da ƙaunar mu. Tun bai santa ba yake begen haɗuwa da ita. Lokacin da suka haɗu, zuciyoyinsu take haɗuwa, sai da igiyar zato ta shiga cikin lamarin, sannan suka fahimci juna. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.